Because I work with good ones yara. An kira ni cewa ga abin da ya faru. Na taho da
Abin da ya faru nan abu ne yaro da yarinya suka haɗu, yaro ya raka yarinya, yana dawowa, wayansu mutane wanda ba mu san su ba suka same shi, suka dinga saransa da adda. Daga nan kuma sai mutanen gari su zo. To wannan abun ba daidai ba ne. Ya kamata kullum abin da muke kira mutane su dinga kai zuciyarsu da nesa. Zaman lafiya yana da tsada, amma dole sai mun yi shi. Idan ba zaman lafiya, ba abin da za mu iya yi. Hatta ko zuwa masallatayya ko zuwa coci-coci ba za mu iya yin sa ba sai ana da zaman lafiya. To saboda haka kullum kira da muke shine jama'a su kai zuciyarsu da nesa. Kuma abu in ya faru tsakanin yara ko kuma tsakanin mutum biyu, ya kamata magabata su shigo su gyara abu tun kafin ya lalace. Amma kuma bai kamata ba a bar shi har sai abu in ya lalace a fara kashe-kashe ko kuma a fara ƙoƙƙona gidaje da kuma sauran dukiyoyin jama'a. Ba daidai ba ne wannan. Yanzu ba don Allah ya sa 'yan sanda suka shigo wannan gurin da wuri ba jiya da daddare, da Allah shi ya san abin da za a yi. To amma Allah ya sa ana samun labarin haka, wani ya kira ni, na yi maza-maza na yi deploying mutane zuwa gurin nan, kuma Allah ya sa abun ya taƙaita. Sannan kuma sauran jami'an tsaro su ma suka zo suka ba mu hannu na taimako. To amma kullum abin da muke kira shine jama'a su kai zuciya da nesa. Allah shi ya san dalili da ya sa muke zaune a wuri ɗaya. Wayansu mu attajirai ne, wayansu mu talakawa ne, wayansu mu masu mulki ne, wayansu mu su ake mulka, wayansu mu musulmai ne, wayansu mu Kirista ne. Wannan duk Allah shi ya kaddara hakan zai faru da mu, kuma muke zaune a wuri ɗaya. Saboda haka jama'a su dinga yin haƙuri. Kamar yadda muke faɗa, idan wani abu in ya faru, za mu bi diddigin abun, kuma muka bi diddigin abun, duk wanda muka same shi za mu hukunta shi. Yanzu abin da ya faru a Gudun Siyawa kwanan baya, ai duk mutanen suna mun kukkulle su, suna prison. Kuma wannan ɗin ma kazalika, za mu sa ido sai mun kamo su. Duk wanda ya tada wannan abun za mu kama shi insha Allah. Saboda haka jama'a dai roƙon da muke, ku yi ƙoƙari da Allah jama'a a zauna lafiya, mu zauna lafiya a junanmu. Kuma idan kuka ji wani abun da zai kawo mana tashin hankali ko rashin zaman lafiya, to a yi ƙoƙari a sanar da mu. Idan aka sanar da mu, insha Allahu za mu ɗauki matakai na magance haka ɗin, kuma za mu magance shi. Yanzu dai state government ta riga ta sa curfew a wannan gurin, kuma za mu sa 24 hours. State government ta riga ta sa 24 hours curfew, kuma za mu fara enforcing ɗinsa a yanzu. Saboda haka in muka bar nan, ko kuma in na bar nan, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duk kowa ya zauna a cikin gidansa. Mu ba mu yarda mu gan kowa ba a waje. Duk wannan sararin gurin nan ba mu yarda mu gan kowa a waje. Kowa ya zauna a cikin gidansa tun da state government sun riga sun sa curfew. Kuma sai in mun tabbata cewa zaman lafiya, ba wani barazana akan zaman lafiya kafin mu fara ɗage shi. Saboda haka kowa ya koma cikin gidansa, kuma ba za mu saki kowa ba sai in mun ga lalle mun samu zaman lafiya ko kuma mun samu daidaituwa. Saboda haka ina kira ga jama'an gari, kowa ya kai zuciyarsa da nesa, ya ba da hankali shi yake tattaro mutum, ba zuciya ba ne. Idan abu in ya faru, kada a hau dokin zuciya ba. Hankali shi yake tattaro mutum. Idan aka samu irin wannan maslaha, to a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro. In aka sanar da mu, za mu ɗauki matakai. Kuma duk wanda aka zalunta, za mu bi masa kadunsa. To me ne naka na ɗauka doka a hannunka? Ina gan hakan ba daidai ba ne. Kullum wato shawara ko kuma Magana da muke wa jama'a shine kowa da ya kai hankalinsa, amin, ya kai a zuciyarsa da nesa, ya kawo hankalinsa jikinsa. In abu in ya faru dai ku sanar da mu, za mu magance wannan abun insha Allah. A yanzu dai gamman ta riga ta sa curfew kamar yadda na faɗa, kuma ba mu yarda kowa mu gan shi a waje ba.